Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala afdalil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, yan uwa na wannan dandali mai albarka, ina mana barka da safiya na Talata. Ga wani sirri nan na sariƙul jinni. Idan ana son neman sariƙul jinni, da farko za a nemi kashin angulu da kashin baƙin jaki da kuma kashin raƙumi. Sai a haɗe su a dake su guri guda. Idan aka dake, sai a nemi turaren hayatul jinni mai kyau za a nema, sai a cakuɗa su da wannan, wato wannan kasussukan da aka daka, za a kwaɓa shi da wannan turaren ne. Sai idan dare yayi, sai a nemi ɗaki inda bai da kowa, sai a rufe, sai a yi wurdin ya jinnul ɗamsha ya ido ƙafa 1000. Lokacin da ake wannan wurdin, za ana hayaƙa wannan shi turare da aka haɗa ɗin da wannan kashin angulu da na raƙumi da baƙin jaki, sai ana hayaƙa shi a cikin wuta. To insha Allah rabbi, kafin mutum ya kammala 1000 zai dawo zai ga ya bayyana a gare shi. Sannan daman shi wannan ba wai khadimi ne ba, a'a, shi ɓarawo ne dama. In ana buƙatar ɗauko wani abu a wani guri ko makamantan wannan, wa ma ashbaha zalik, to shi za a nema. Ana son a ɗauko wani ne, a'a, wani abu ne aka, misali wani abu aka killace a wani guri an hana shiga, to ana iya amfani da shi da dai makamantansu. To wani kuma zai iya sai ya kammala 1000 ne zai bayyana, wani kuma ma zai yi ma ba zai yi ba, saboda yana da matsala ta ijaba. Kamar yadda a baya na sha faɗa, sau da yawa mutane suna da matsaloli na ijaba da sauransu da sauransu. An fahimta? To duk da a kwanaki dai mun ce za mu yi wa mutum, in dama ta bayar, za mu yi 20, za mu musu bincike akan ijaba, mu kafa musu sharaɗin bincike in suna buƙata. Sai muka ce sai dai 15. To insha Allah yanzu ma in Allah ya sa da rabon mutum, to za mu sake ɗaukan ko 15 ko 20. Mutum yana iya kira a waya, za mu faɗa mishi yadda sharaɗin binciken yake. Idan ya ga zai iya, to in ba zai iya ba kuma, to daman shi wannan bincike babu lallai babu dole. Shi muke gabatarwa akan ijaba ko kan auratayya ko kan duk wani abu muhimmi da ake so a yi bincike akan shi, to akan yin shi kasatan iya ga mutum ne. Kowane mutum idan za a masa bincike, akan haɗa ƙasar ne da sunansa da komai da komai. Sannan idan aka yi wa mutum bincike da ƙasar, to ba a ƙara yi wa wani ɗan adam bincike da wannan ƙasar. Saboda haka shi ita haɗin ta ma na daban ne. Yadda muke nau'in binciken mu kenan, kowane irin bincike kuma mu a kansa muke yi, a kansa muka ɗauro. Shi yasa sau da yawa mutane za su ce wasu a bincika musu, sai su ga ba a bincika ba. An fahimta? Saboda in kai wa mutum abu ya ji daɗi, to ba zai taɓa manta da kai ba. In kai abu kuma ya yi kuka da kai, to lallai shi ma ba zai taɓa manta da kai ba. Saboda cin amana ya yi yawa a yanzu. Mutumin da ka yarda da shi, ka aminta da shi, to da shi ne za a haɗa baki a ci amananka. To ko babu komai, haɗuwar mu a nan haɗuwa ce ta Allah da manzo, wanda kuma wasu sai suke amfani da wannan suke cin amanan mutane. Sai dawo sukan shiga rigan malunta, sai su yi ta yaudaran mutane da su nufin za su musu aiki ko makamantan wannan. Kaga wannan aikin amana ne da kuma ɓata aikin almajiranci. To in mutum ya ga zai iya kamar yadda na faɗa, to shikenan yana iya magana sai a masa. In ko bai iya ba, daman ba mu ce wajibi ba ne, ba mu ce dole ba, sai mutum ya bi mu, ya kira mu a waya ko ya yi magana. A wannan kan ganin daman mutum ne. Wannan sirruka da ake sakewa kuma daman mukan sakewa ne don mu taimaki juna, ko ba ka ba? Yauwa, kamar yadda wancan ya sake, wancan ya sake. Wani yana da asirai, amma shi Allah bai masa baiwan ya iya kyautarwa wani ba, sai dai ya ɓoye abunsa. To ran da ya mutu, to an rasa wannan sirruka. Amma in mutum Allah ya maka luɗufi, ya maka baiwa da abu, to in ka taimaka wani ran da baka raye, to shi ma ilimin zai ci gaba da wanzuwa, kuma kana da ladanka yana zuwa ma kabari. Shi ma yana ɗaya daga cikin sadaqatu jariya. To insha Allah, sai kuma ƙarin jan kunne ga waɗanda nakan ba da sirri sukan sakewa. Yanzu haka ba kwa bi na bashin rantsuwa. Daga nan zuwa yamma wannan sirrin sai wani ya ɗauke shi ya je ya ɗora shi a Facebook. Wannan kan na sani wajibi ne, saboda duk sanda na ba da sirri, to tun a ranar wani sa'in ma baya fin awa 1 ko awa 2, sai wani daga cikin a nan WhatsApp ɗin zai yi screenshot ɗin abun a Facebook, sai ya kawo min ya ce to Musa, gashi gashi fa na ga wani yayi abu kaza, gashi ya canza akalan sirrin, kuma hoton da na ɗauka, yanayin maganan da na yi haka, sai dai a sirka shi da wasu abubuwa. To wannan abun duk wanda ya min wannan, Allah ya isa ban yafe ba. Da ina masa rufa rufa, amma dai Allah ya isa ban yafe ba. Sakamakon in za ka ba da ne, ka bayar da nufin ka taimaki wani, to shikenan, wannan ni ban ma iyaka ba, ni ma na bayar ne don wani ya amfana. Kai ma in ka ɗauka ka tura a Facebook ko WhatsApp ko ina don wani ya amfana, to bai ɓaci ba, saboda ai mun haɗu ne don mu taimaki juna. Amma in ka ɗauka za ka bai wa wani, sai ka canza abun, ka caccanza, ka sanya son ranka, kaga wannan akwai yaudara da cin amana. To in wannan ne mutum ya, to Allah ya isa, Allah shiga tsakaninmu da shi, ya mana tsari daga sharrinsa. Allah ya taimake mu ya kuma dafa mana. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu da cin amanan waɗanda suka yarda da mu, albarkacin manzon Allah da iyalan gidansa. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.